Mai albarka.
Babu abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bidiyon da suke yawo a shafukan sada zumunta Facebook, TikTok, Instagram, YouTube akan sanarwa Dauda rasu, Dauda Kahutu Rarara ya rasu. To Dauda Kahutu Rarara ba wani abu ne faru ba, wannan dalilin ne sai ake ganin kamar ya rasu. Hakan ne yasa mutanen suka fara buga fastarsa da banansa har aka sa Aisha Humaira kuka bisa yadda aka faɗa wa mahaifiyar tasa Dauda Kahutu Rarara ya rasa ransa a sanadiyar haɗarin mota. To mai saurare, ku tsaya ku ji yadda gaskiya ta fito kuma yadda aka gane Dauda Kahutu Rarara ba mutuwa ba, sannan kuma shirin ne kawai na jama'a da mutane maƙiyansa wanda shi so su ga bayan ransa. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wasu abubuwa da suka faru, abun da Aisha Humaira ta duba kuma ta zanta da aka zanta da ita a cikin wannan bidiyo, ta fito ta faɗi wasu abubuwa masu zafi wanda aka ce mai gidan nata wato Dauda Kahutu Rarara ya rasa ransa. Buɗar bakin ta ce gaskiya mutu Dauda Kahutu Rarara ba gaskiya bace ba, sannan kuma mutuwarsa ƙarya ce. Kawai ta ce tabbas ɗan hatsari ya yi hatsari amma mutuwa bai mutu ba. Mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da aka faɗa mata ɗanta ya faɗi ya rasu a sanadiyar haɗarin mota, take yanke ta yanke jiki ta faɗi. Kaga iya haƙƙin wannan mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ya ishi al'umma tsaya da ita a gaban Ubangiji, saboda sun ɗauki haƙƙinta sannan kuma sun ɗauki wa kansu da kansu kaya na laifuka. A rasa ƙaryar da za a yi sai a ce ɗanta ya rasu. Ku tsaya ku ji mutanen da suka fito suka fara cece kuce a bisa abubuwan da ake cewa Dauda Kahutu Rarara ya rasu. Ba komai ne sai aka yi wa Dauda Kahutu Rarara wannan mummunar fassarar ba in ba shugaban Nijar da ya ba da goyon baya ba kuma ya ba da amanna wato ko Charlie shi ya ba da wasiya kuma sai ce a faɗa wa duniya Dauda Kahutu Rarara ya rasu. Duk wanda ya san Charlie ya san Dauda Kahutu Rarara ya san ga maciji suke, saboda ba sa zama ko da a inuwa ƙwaya ɗaya, saboda rigingimu da abubuwa da suke su isu ba sa haɗe kansu kuma kansu ya ƙi haɗuwa. Mai girma gwamnan jihar Kano wato ko Abba Kabir Yusuf ya nuna alhininsa da bisa yadda ya ji an ce Dauda Kahutu Rarara ya rasu, ashe daga bayan ma duk ƙarya ne. Ba komai ne ya sa mai girma tsohon gwamna wato ko mai murabus Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba farin ciki kuma ya nuna farin cikinsa ƙarara yake cewa an rage mugun iri a duniya ba ma a Najeriya ba. Kun ji abin fa da Ganduje ya faɗa akan Dauda Kahutu Rarara. Duk waƙar da yake yi masa lokacin da yake mulki a jihar Kano duk bai kalli wannan ba, amma saboda ya wata waƙa ya ɗan aibata shi ko ya ne, hakan ne yasa yi farin ciki da an ce Dauda Kahutu Rarara ya rasa ransa, sai ce shikenan an jefar da ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda, abin da ya fito daga bakin Ganduje kenan. Wannan furcin na Ganduje ya ƙona wa Dauda Kahutu Rarara zuciyarsa, sannan kuma ya jawo shi a cikin zuciyarsa bisa yadda ya ji mai girma tsohon gwamna har yake masa wannan zagin kuma yake masa wayannan surutan yake masa wannan habaicin. Mutane sun yi Allah wadai da abubuwan da Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Sabon gwamna mai girma Abba Kabir Yusuf ya ja wa Ganduje kunne bisa yadda yake wasu abubuwa waɗanda ba sa tsari a matsayinsa na wanda ya san shugabanci kuma ke mulki kuma har gobe iyakan mulki bai sauka ba. Wannan dalilin ne yasa ya tsokaci akan mai girma gwamna mai murabus wato Ganduje, sai yake cewa ya daina irin wannan abubuwan da suke faruwa. Sai ne sai yake ce masa ai da dalilin da yasa ya murna da rasuwar Dauda Kahutu Rararan, saboda ya yi masa wasu abubuwa kuma ya yi masa wata waƙa ya zage sa, har yake ce masa a kwanakin baya ai ya yabe ka kuma ya koɗa kuma ya ce ka fi kowa kirki sannan kuma ka fi kowa adalci sai.